Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, waɗanda kuke bin mu a kan wannan tasha tamu ta Hausa English TV. Idan kuma kai sabon shigowa ne cikin wannan tasha tamu, to sai ka danna subscribing, sannan kuma sai ka danna ƙararrawa, daga nan kuma sai ka danna like, sannan sai ka yi share zuwa abokanan arzika. So a yau za mu koyi abinda muke cewa negative contracted form. In kuka tuna, a darasinmu na baya mun koyi abinda ake cewa positive contracted form. To yau za mu koyi negative contracted form. Sai dai ga masu tambaya ko ƙarin bayani ko dai wani abu misali, za ku iya ku neme mu akan wannan lambar waya kamar yadda nake faɗa muku, ita ce 080 39 44 89 74. This is the number that you can even send your text message or through WhatsApp or to call us directly into this program. So the negative contracted form, abinda muke so mu fahimta a nan shine yadda ake yin amfani da contracted form a waɗannan kalmomi. Na farko dai mun san is ana sa ta a haka. To idan za ta koma, za mu yi amfani da contracted form, sai ta koma isn't, isn't. Sannan kuma was not, ita kuma sai ta koma wasn't, wasn't. Then sai kuma a gida na biyu, idan misali are not, ita kuma sai ta koma aren't, aren't. Sai kuma were not, were not, kar ka ce were, were not, ita kuma sai ta koma weren't. A gida na biyu kenan. Sai kuma a gida na uku, do not, ita kuma sai ta koma don't. Sai kuma did not, ita kuma sai ta koma didn't. Sai kuma does not, ita kuma sai ta koma doesn't. Sai kuma a gida na huɗu, shall not, ita kuma sai ta koma shan't. Will not, ita kuma sai ta koma won't. Have not, ita kuma sai ta koma haven't. Then sai kuma must not, ita kuma sai ta koma mustn't. Had not, ita kuma sai ta koma hadn't. Am not, ita kuma sai ta koma, ko kuma ta koma aren't. Sai kuma could not, ma'ana a gida na ƙarshe, ita kuma could not sai ta koma couldn't, couldn't. Would not, ita kuma sai ta koma wouldn't. Should not, ita kuma sai ta koma shouldn't. Waɗannan su ake cewa negative contracted form. To ya za mu yi amfani da su mu yi forming ɗin sentence? Let's start with number one. Misali, idan za mu ce ma'ana ita bazawara ce, kaga sai mu ce she is a widow. Ma'ana ita bazawara ce. To idan za mu yi amfani da negative contracted form, kaga sai mu ɗauko wannan misali, sai mu ɗauko full ɗin, sai mu ce misali, sai mu ce she is not a widow. Ita ba bazawara ba ce. Haka kuma In za mu yi amfani da shi na negative contracted form, sai mu ce she isn't, sai mu sa n ɗin, sai mu yi haka. She isn't a widow. Wannan shine muke cewa contracted form. Ma'ana nan direct statement muka ce she is a widow, ita bazawara ce. Nan kuma sai muka ce she is not a widow, ita ba bazawara ba ce. To in za mu yi amfani da contracted form, sai mu ce she isn't a widow. Then the same thing idan za mu yi amfani da was not, kamar yadda muka ce sai ya koma wasn't. Daman wannan sai mu mai da shi past tense, ma'ana kawai sai mu cire wannan is ɗin, sai mu ce was. She was not a widow. She was a widow. Kun ga abin ya koma kamar labari ake, abin in ya wuce. Daman is tana nuna presently, abin da yake faruwa yanzu, was kuma tana nuna labari muke yi, abin ya wuce. She was a widow. Nan ma sai mu ce she was not a widow. Nan kuma sai mu ɗauko wannan wasn't ɗin. In za mu yi amfani da contracted form, sai mu ce wasn't a widow. I hope you understand. That's the house number one. Gida na farko kenan. Then sai mu tafi gida na biyu, wanda muka ce misali idan za mu ce they are, misali sai mu ɗauka mu ce they are singers or they are lawyers. Misali, bara mu ce su lauyoyi ne. They are lawyers. Su lauyoyi ne. To idan za mu ce su ba lauyoyi ba ne, sai mu ce they are not lawyers. They are not lawyers. Ma'ana su ba lauyoyi ba ne. To wannan in za mu yi amfani da contracted form na aren't, sai mu ce they aren't. They aren't lawyers. They aren't lawyers. Ma'ana su ba lauyoyi ba ne. Kun ga nan mun yi amfani da mene? Mun yi amfani da contracted form. To shi ma in za mu ɗauki were not, ma'ana abin ya koma labari kenan, tarihi. To nan sai mu kawai sai mu cire are ɗin. Are ɗin sai ta koma were. They were lawyers. Ma'ana su lauyoyi ne a da kenan. Misali nan ma sai mu ce kuma, tunda labari ne, nan ma sai mu ce they were not lawyers. To nan ma a contracted form ɗinmu shi kuma shi ma sai mu ce they weren't. They weren't lawyers. Wannan shine contracted form ɗinmu. I hope you understand. So it's very simple. Then let's go to number three. Number three shine muka ce do not yana komawa don't. Haka did not yana komawa didn't. Does not kuma ya koma doesn't. To shi ma kuma bari mu gwada shi. Then bari mu ɗauki number three ko do not, wanda muka misali mu ce I do not understand. I do not understand. I do not understand. Ni ban fahimta ba, ma'ana ban fahimta ba shine I do not understand. To za ka iya misali sai ka ce in za ka ɗauki a don't, wannan ɗin sai ya koma misali sai ka ce I don't, kaga do not ɗin ka mai da shi don't. I don't understand. I don't understand. Ban fahimta ba. Ma'ana Idan kuma misali kana so ka yi amfani da didn't, ma'ana sai ka ce misali in za mu ɗauki ɗan uwansa did not. Misali ka ce bai fahimta ba, sai ka ce he did not understand. He did not understand. To shi ma daidai yake da in za ka yi amfani da contracted form, sai ka ce he didn't. He didn't understand. He didn't understand. Then idan misali za ka yi amfani da kuma does not, misali ka ce ya yi yana magana, tana magana da Turanci. Misali ka ce she speaks Arabic. She speaks Arabic. Tana magana da Turanci. To idan ba ta magana da Larabcin, she speaks Arabic, tana magana da Larabci. Idan ba ta magana da Larabcin, sai ka ce she does not speaks Arabic. She does not speak Arabic. Ba ta magana da Turanci. To daidai yake does not ɗin nan, daidai yake ka ce she doesn't. She doesn't speaks. She doesn't speak Arabic. She doesn't speak Arabic. Ma'ana ba ta magana da Turanci. So mun gama da gida na uku kenan. Then sai kuma mu tafi gida na huɗu. Gida na huɗu shine shall not da kuma will not da kuma have not. Su kuma ya za mu yi amfani da su? Misali idan na ce we shall eat food, we shall eat food. Za mu ci abinci. To kaga wannan ya misali mun sa shi direct, za mu ci abinci. To idan kuma ba za mu ci abincin ba, sai in ce we shall not eat food. We shall not eat food. Ba za mu ci abinci ba. To wannan shall not ɗin nan, in za mu yi amfani da contracted form, sai in ce we shan't. Sai mu ɗau contracted form. We shan't eat food. We shan't eat food. Kaga nan gurin mun yi amfani da contracted form. I hope I am making it good and you are understanding. Then idan kuma za mu ɗauki will not, misali sai mu ce they will go. They will go. Za su tafi. To idan ba za su tafin ba, sai a ce they will not go. Ba za su tafi ba. Kun ga wannan negative ɗin. To misali sai mu mai da shi contracted form, sai mu ce they won't. Kawai sai mu ɗau O, sai mu ɗauko N haka, sai mu ce they won't go. Wannan shine contracted form ɗin namu. They won't go. Then sai kuma have not. Shi kuma have not, misali sai mu ce sun tafi. Sun tafi. Kun ga sai mu ce they have gone. Sun tafi. Idan kuma misali ba za mu yi amfani da mu ce ba su tafi ba, sai mu ce they haven't, ko kuma misali bari mu sa full ɗin, they have not gone.
Ba su tafi ba. To in za mu yi amfani da contracted form, shi kuma sai mu ce they haven't gone, ma'ana ba su tafi ba. To kun ga mun gama da gida na huɗu. Sai kuma gida na biyar. Then example in number five, must not, had not, am not. Shi kuma ya za mu yi amfani da shi? Misali, sai mu ce she must understand. She must understand. Kaga nan muka ce she must understand, dole ta fahimta. Sai mu ce kuma she must not understand. She must not understand. Kaga wannan ya zama negative. To in za mu yi amfani da negative contracted form, sai mu ce she mustn't. Kun gani? She mustn't. She mustn't understand. Kun ga wannan shine contracted form ɗinmu na must not. Sai kuma had not. Misali, ta zo, ta zo. Misali, sai mu ce she had come. She had come, ta zo. Idan misali za mu ce ba ta zo ba, sai mu ce she had not come. Ba ta zo ba. To in za mu yi amfani da contracted form, sai mu ce she hadn't. Kun gani? She hadn't come. Ba ta zo ba. Then sai kuma am not. Am not. Misali, za mu iya mu amfani mu ce misali, I'm good. I am good. I am good. Za kuma ka iya ka ce I am not good. I'm not good. Ma'ana sai kuma ka yi amfani da misali ka ce I'm not good. Kaga nan ka yi amfani da mene? Contracted form. In ka ce I'm good, kana nufin kana lafiya ƙalau. Idan kuma ka ce I am not good, ma'ana kana nufin baka da lafiya. A nan kuma sai ka yi amfani da contracted form, sai ka ce I'm not good, ma'ana ba da lafiya. Sai lastly, na ƙarshe kenan, wanda shine na ƙarshen contracted form ɗinmu, shine muka ce could not da kuma would not da kuma should not, wanda muka ce could not yana kuma couldn't, would not shi kuma yana kuma wouldn't, should not shi kuma yana kuma shouldn't. Kada ka ce could, I'm sorry, nan dama akwai L ko? Ma'ana kada ka ce could, sai dai ka ce could, you could. Nan ma ba za ka ce would ba, sai dai ka ce would. Nan ma ba za ka ce should ba, sai dai ka ce should. Haka yake. Don haka in ka zo wajen contracted form, shi ma sai ka ce couldn't, wouldn't, shouldn't. I hope you are getting me right. Misali, sai ka ce they could eat bone. They could eat bone. Za su iya cin ƙashi. To idan ba za su iya cin ƙashin ba, sai ka yi amfani da contracted form, sai ka ce they couldn't. Ma'ana in za ka yi amfani da negative, za ka ce they could not eat bone. Ba za su iya cin ƙashi ba. They could not eat bone. To in za ka yi amfani da contracted form, wannan could not ɗin, sai ka ce couldn't. They couldn't Eat bone. Ba za su iya cin ƙashi ba. Sai kuma would not. Would not. Misali, sai ka ce he would come. He would come. Zai zo. Misali, nan kuma sai ka ce he would not come. Ba zai zo ba. Kaga would not ɗin. To, shi kuma za ka yi amfani da contracted form, sai ka ce he wouldn't come. Ba zai zo ba. Then lastly, should not. Ma'ana, misali, za ka ce ya kamata ta tsaya. Misali, ka ce she should stay. She should stay. She should stay. Ma'ana ya kamata ta jira, ta tsaya kenan. To, idan misali kana so ka yi amfani da negative, sai ka ce she should not stay. Kaga nan ka ce she should not stay, kada ta tsaya. Misali, nan kuma sai ka yi amfani da contracted form, sai ka ce she shouldn't stay. Ka gani, nan ka yi amfani da mene? Contracted form. This is where we come to the end of these lessons of today, and I'm saying if you have questions, just call me through this number 080, I'm sorry, 080 39 44 89 74. And also my name is Abubakar M. Usman. I'm saying have a wonderful evening. Goodbye.